Ƙarshe dai liman ya ce 20,000 shi an ka ba, amma ladan an bashi kwalin suga. Sai shi kenan sai ya ƙwace wannan 20,000 na hannun ladan, sai ya ba ladan kwalin suga. Ladan kuma ya ce jazakumullahu khairan liman, na gode. Akwai guntun misali zan kawo muku, wani liman ne da ladan suna sallah masallaci ɗaya. Dama liman ne ga ladaninsa, kuma suna da ittifaq, akwai dacewa tsakanin liman da ladan. Liman na son ladan, ladan kuma yana son liman. Suna so, suna akwai ƙauna tsakanin su. To masallacin akwai mai kuɗi, sai fidda zakka. Da ya fidda zakka ya zo masallaci ba liman, sai iske ladan ne. Sai ya kiran ladan, sai ya kawo misali mu ce 50,000, sai ya ce ma ladan, mu ce 20,000, ya ce ladan wannan naka ne, 20,000 naka ne wannan. Sai ya ɗauko kwalin suga, kwalin suga, sai ya ce wannan kwalin suga na liman ne. Shi wannan lada ne da ya ashi 20,000 ya yi godiya, ya gode wa Allah. Sai ya ɗauki kwalin suga sai ya bi liman gida, ya ce liman, ai wane ya fi da zakka, ya masallaci baka zo ba, to amma ya ban. Sai ya ciro, kaga saboda gaskiya wannan lada ne mai gaskiya ne, sai ce gashi an bani 20,000, amma kai an baka kwalin suga. Liman ya ce anya kuwa, ni dai na tabbatar alhaji ba zai bani kwalin suga ba, ya baka 20,000, ni ya bani kwalin suga. Ladan ya ce wallahi abin da ya ban kenan. Liman ya ce wallahi ƙarya ne, bai yadda ba. Rikici ya shiga tsakanin liman da ladan saboda kwalin suga da 20,000. Ƙarshe dai liman ya ce 20,000 shi an ka ba, amma ladan an bashi kwalin suga. Sai shi kenan sai ya ƙwace wannan 20,000 na hannun ladan, sai ya ba ladan kwalin suga. Ladan kuma ya ce jazakumullahu khairan liman, na gode. Ya wuce ya zo gida. Ya kai gida ko sai tarar daga sharar na uwar gida za ta dama mura. Shi ladan ya kawo kwalin suga ya ba mata, ya ce to dama ga suga. Da ta buɗe sugan, ashe ba suga ke ciki, ashe kuɗi ne. Ya jera su bondur bondur nan sababbi, mu ce dubu goma goma, ka san in aka samu dubu dubu goma na sababbi sai ga su kaman ƙanana haka. To she mai shi ya jera sai kawo suga kurin sai ya ɗora. Da ladan ya buɗe ya ga kuɗi ne. Shi kenan an ka dama hura an ka sha, ya ce matan kawo kuɗin, an kawo kuɗin ya sa aljihu. An ka je sallar azabar, liman da mai kuɗi sai suka haɗu. Ya ce jiya na ba da zakka baka, amma na ba da abu a kawo maka. Tun kafin ya yi magana sai ce to kai kuma aka maka Allah, yanzu me zan yi da kwalin suga? Ka ɗauko kwalin suga ka ban, ni da nake neman abinci fa ne. Sai ce to ya an kai? Sai ce ni na an shi wannan 20,000 na wani yasa na ba ladan kwalin suga. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ce subhanallah. Sai ce ai ba suga ba ne. Ya ce wajajen 400,000 ke ciki. Liman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu liman ya taso da gudu sai gidan ladan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ce gane. Ya ce lafiya, me ke cikin abin? Sai ce ban ga komai ba. Ya ce a ni suga na gani, baka kuɗi? Sai ce a ni suga na gani, ba abin da sai suga. Kuma dole ya tsaya kan suga domin shi ya marmai da suga. Hammur rizq, abin da ke hallakar da mu kenan, son kuɗi. Hanyar da za mu bi da cuta da damfara da cin amanan bayan Allah sai mun yi don mu zama masu arziki. Cin kuɗin marayi, cin kuɗin talakoki, haƙƙin bayan Allah,